Barkanku da zuwa shafin ta Alkurbani TV, ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu a koda yaushe.
Masha Allah, ina amfani da wannan dama wajen taya babban malaminmu a Sheikh Aminu Daurawa murnan komawa kujeransa ta hukumar Hisba na jihar Kano, kamar yadda aka appointing nasa yau, da kuma takarda daga gwamnan Kano Dr. Kabir, Dr. wato ainihin Abba Gida Gida, Abba Gida Gida ya wato ainihin aikowa Sheikh Daurawa da takarda domin komawa kujerarsa ta hukumar Hisba. Kamar yadda kuke gani ga takardan a hannun malam, ya kuma karɓa ya yi godiya tare da jawabai daga mukarraban gwamnati a yayin da suka kawo masa wannan takarda.
Akan kalla madadin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ina mika maka wannan takardar kama a matsayin babban kwamanda janar na hukumar Hizba ta jihar Kano. Allah ya yi jagoranci, Allah ya ba da nasara, Allah ya ci gaba da taimakon, Allah ya sa mu da kai nasara gudanar da ayyuka na alkhairi iri iri domin ci gaban al'umma. Allah ya ba mu sa'a.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya taimake ka, Allah ya taimake mai girma gwamna, Allah ya ba mu ikon sauke nauyin da aka dora mana. Allah kuma ya ƙara burin ƙasa Kano. Allah arziki da zaman lafiya. Allah kuma ya taimaki gwamna ya bashi nasara. Allah kowa ya bashi nasara. Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin. Allah ya saka.
Masha Allah, muna ƙara godiya ga Allah da ya da malam kan wannan kujera. Ko shakka babu, wallahi an mayar da ƙwarya akan gurbanta, ba tare da muna cewa wa'inda aka saka ba su iya ba. Ko shakka babu su ma sun iya abin da suka iya. Kuma ko shakka babu lokacin da muka ji labarin cire malam a wancan lokaci saboda siyasa da munafincin masu munafinci irin su Ali Baba. Ali Baba na taɓa yin sako a kansa a sadda ya zo ya fito fili yana cewa Dr. shi Sheikh Daurawa mutunci. Kuma alhamdulillah na gode wa Allah da Daurawa bai taɓa nuna ma ya san yana yi ba, kuma gashi ya gama a banza. Yau kuma gashi Allah ya dawo da mulki hannun malam, kamar yadda Allah dama alƙawarinsa ne, qul allahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Allah shi ke ba da mulki kuma yake karɓa, kuma yake ɗaga wanda ya ga dama ya ƙasƙantar da wanda ya ga dama. Ko shakka babu wannan abin da ya faru wallahi gaya mun ji daɗinsa a wancan lokacin, mun sha baƙin ciki saboda mun san Malam ya taka rawar gani wajen dawo da martabar jihar Kano da martabar addini a jihar Kano, wajen maganin maɓannata da kuma masu amfani da miyagun wato ainihin ɗabi'u wajen lalata jihar Kano. Mun ga irin ƙoƙarin da Malam ya yi, kowa ya shaida aikin da Malam ya yi, ba a samu wata hukuma ko kuma wani shugaba na Hisba da ya taɓa irin aikin da Sheikh Daurawa ya yi ba. Kuma waɗanda suka zo suka haɗa munafinci aka kori Daurawa, yanzu kaga shi kenan ƙaiƙayi sai ta koma kan masheƙiya. Kuma Allah ya nuna masa ba su ke yi ba, shi ke yi. Saboda haka dole ya kamata mu taya malam addu'a, kuma Kano ta ci gaba. Ko a nan aka tsaya abinda Kabir Yusuf, wato wannan gashi nan da suna Abba Gida Gida yayi, ya wato ainihin kyauta kuma ya cancanci a yaba masa. Don ko shakka babu naɗa malaman addini irin waɗannan matsayi nasara ce ga al'umma, ci gaba ne ga al'umma, ko shakka babu. A wancan karan da aka cire malam, an yi amfani da siyasa, an yi amfani da wasu munafukai sun shigo cikin jikin gwamna suka zo suka ɓata malam, ba don kuma saboda wasu gaskiya da yake faɗi da wasu abubuwa da yake ganin ra'ayinsa ne a matsayinsa na shugaban wato ainihin Hizba. Kuma a wannan lokaci an je an ƙyanƙyasa cewa baya ra'ayin gwamna. Kuma a wannan lokaci ne kuma aka so a ci mutuncinsa, an so amfani da wannan daman domin a wulaƙanta shi. Allah ya taimake shi ya yi resigning. Ban mantawa a lokacin, gashi nan da suna marigayi Dr. Ahmad Bamba ya yi jawabai a lokacin da ya ba shi da shawara cewa ko ya resigning kafin su cire shi, domin idan an cire shi abin da zai biyo ba wulakanci ne. To alhamdulillah malam ya yi haƙuri, kuma ga ladan haƙuri ga sakamakon haƙurin da ya yi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna masabru ma'an nasr, inna an-nasru ma'as sabri. Lalle duk nasara yana tare da haƙuri, kuma duk wanda kaga yayi nasara ya ci gaba to haƙuri ya jawo masa.
Ko shakka babu malam, ban taɓa ganin malami wanda yake siyasa amma kuma yake martaba kimarsa, bai fiye shiga harkokin abin da zai shafi mutuncin shi ba kamar Daurawa. Kuma mutum ne mutumin kirki. Mun shaidi malam, mun shaidi malam, mun ƙara shaidansa. Ko shakka babu zai wahala kai mu'amala da malam ko da sau ɗaya ne baka samu wani abu mai kyau daga ɗabi'unsa da kuma wato sakewansa da wato ainihin jama'a ba. Kamar yadda kowa ya sani, shugabanci na buƙatan abu kamar abubuwa kamar haka: haƙuri na farko, da biyu adalci. Domin haƙuri zai biyo bayan a matsayinka na shugaba dole za ka ga abubuwa daban-daban, ƙorafe-ƙorafe, a ce baka yi adalci ba. Wannan ya faru a zamanin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yadda annabi ya kai ga cikan adalci, amma sai da wani ya kalle shi ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai adalci ba. To irin wannan shugaba sai ya ɗau haƙuri da kuma kai zuciya nesa. Na biyu kuma sai an ɗau mataki na abin da ya shafi wato ainihin adalci, wanda adalci shi ke tsayar da ƙarfin mulki kuma shi ke dawamar da mulki. Idan mutum ya zama mai adalci, to sai ga Allah ya ƙarfafe shi, ya dawamar da mulkinsa kuma ya ɗora shi akan maƙiyansa. Amma duk lokacin da mutum ya zama azzalumi, to Allah ta'ala sai ya amfani da miyagun azzalumai da shi ka fi shi iya zalunci ya kuma ɗora su a kansa. Da wannan baban nake ganin cewa muna malam fata alkhairi, malam kuma da buƙatan addu'a, kuma muna ƙara farin ciki cewa lalle hukumar Hizba za ta ƙara farfaɗowa. Ko shakka babu tafiyan malam an ga gibi gaya. Mun kuwa hukumar Hizba tana ƙoƙari ko da bayan tafiyan malam, amma ba kamar lokacin da malam yake wato ainihin harkokinsa ba. Saboda haka duk maƙiya da masu ɓanna, wallahi, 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 wallahi ku shiga taitayin ku. Yanzu Malam Aminu Daurawa ya dawo hukumar Hizba, ku shiga taitayin ku. Duk wani munafiki, duk wani wato mara mutunci ya ɓoye kansa. Kuma malam bai ce zai gyara duk barna baki ɗaya ba. Malam shi ma ɗan adam ne, zai iya yin abin da zai iya ne, domin bai iya yiwuwa ka gyara barna, sai dai ka rage. To a wannan mataki sai mu ce 'yan TikTok da kuma masu rashin kunya a media, wallahi ku shiga taitayin ku, malam ya dawo, malam ya dawo, malam ya dawo. Ko shakka babu, ko dai ku gyara ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani da ƙarfin mulkin da malam yake da shi ya karya ku. Kuma muna ba malam shawara, ko shakka babu, kamar yadda ake da wato ainihin tsare-tsare a da, a ci gaba. Allah muke roƙo ya tsaya wa malam, ya riƙo da hannayensa, ya dafa masa, ya ba shi kariya ta inda baya tsammani da inda yake tsammani daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala muke roƙo ya saka wa gwamnan Kano da alkhairi, ya kuma biya masa bukatunsa, kurakuransa Allah ya ba shi daman gyarawa, inda kuma ya yi daidai Allah ta'ala muke roƙo ya ƙara ƙarfinsa, ya sa ya dawwama akan abin da yake daidai.